Sanda aka malamai suka ɗauko maganar a ɗau mataki akan ko ana cin mutunci ko wani abu, na ce to ya kamata su yi masa tsari. Ni shawara na basu, su wa abin gata irin wanda mutanen Morocco suka yi. Sarakunan Morocco da shugabanninsu suka tara malamai gaba ɗaya, suka ce malamai, malikiyan nan mazhabi ne na addini da in aka bautata wa Allah a cikinsa za a sami yardar Allah. Suka ce eh, gaskiya ne, mazhabi ne na gaskiya, mazhabi ne na Allah, in aka yi addini da ibada a ciki za a haɗa Allah lafiya. Babu wani abin wani mazhabin da ya fi shi? Aka ce musu babu. Aka ce to mun ɗauki first class. Bayan malikiya aqida akwai maturidiya, akwai ash'ariya ta Abu Hasan al-Ash'ari, wanda shi wato jikan Abu Musa al-Ash'ari ne. Akwai maturidiya ta wato shi maturidi, wanda shi kuma jikan Abu Ayyub al-Ansari ne. Wannan sabon guda biyu su suka haifi waɗannan jikokin nasu, shugabannin wannan aqidun. Sai aka ce a ɗauki aƙida ash'ariya, damun ita ta kawo musulunci ƙasar Maroko. Da aka ɗauka daga nan sai suka ce to sun ɗau wannan, sun yi doka daga yanzu in dai malami ne ba zai sake koyarwa ba akan doron wannan hanyar ta malikiya da ash'ariya ba. In zai yi fatawa ba zai yi fatawa ba akan doron wannan hanyar ta malikiya da shafi'iya ba. Idan huɗu ba za ka yi, ba za ka yi huɗu ba akan wannan doron na malikiya da ne ash'ariya ba. An ɗaura kowa a kai, baka isa ka koyar ba. In kana da wata aƙidar da za ka koyar, to ba a cikin mutane ba, sai dai a ɓoye, ba a masallaci ba, ba a kowace irin makaranta ba. Wannan abin mutanen Maroko suka yi, suka huta, suka zauna lafiya. Mutan Saudiya su ma suka yi irinsa. 'Yan Saudiya suka ce duk wani malami ba zai yi karatu ko wa'azi ko huɗu ba ko fatawa ba sai a doron ne salafiyanci da taimiyanci. Dole ka yadda Allah a sama yake. Dole duk wanda aqidun na salafiya, wanda shi wato Ibnu Taymiyya yake cewa 'yan ash'ariya da su da mushrikan Maka ba su da bambanci. To wannan aqida tasa ita ce abin da ake koyarwa a makarantu tun daga kan nazari har kan jami'a. Shi ne constitution na ina na Saudiya ta yadda a koyar. An fahimta ko? Shi yasa yau in ka je Saudiya, in ka zo za ka yi abin da ya saba da constitution ɗin taimiyanci, baka yi saka koyar ba, baka yi saka huɗu ba, baka yi saka rikidi wato masallaci ba, baka yi saka limanci ba. Akwai shekarar da muka yi aikin haji, wasu 'yan Sudan suka zo su rece mu da su mala Hawa su wani basan male za a yi zikirin sammaniya a gidansa. Da muka zo shiga gidan, sai ya ce da mu, ba mun fito daga mota, sai ya ce mu tsaya a mota a dinga shiga ɗaya bayan ɗaya, kan mu shiga a tare. Mota biyu ne fa, duk gaba ɗayan ban kuma 12 ba. Ya ce sai dai mu dinga shiga, in wancan ya shiga ya wuce sai wani ya bi shi, sannan wani ya bi shi. Bayan da aka yi hakan muka shiga ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai aka rufe ƙofofin gidan gaba ɗaya. Bayan aka rufe su, aka samu kulli aka rufe, sai aka ja labulaye, aka kunna fitila, sannan muka yi zikiran da muka yi na amfasu muka gama. Da muka gama ma da za a fito ce duk mai karaba ya kwanci, sannan mai rawani ma ya cire, sannan a kuma fita ɗaya bayan ɗaya. Yau baka isa a wani masallaci a Saudiya ka karanta musu dala'ilu ba, baka isa ka karanta musu ishiriniya ba, baka isa ka biya a shafa a Saudiya ba. Haramin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kullum sai an soke a shafa, amma yanzu baka isa ka biya a shafa a Makka ko Madina ba. In an ga littafin ma zaka shiga da shi kwacewa ake. Ko Shehu Alawi Almaliki da kuka gani yana Saudiya, amma ba shi da masallaci, sai dai a gidansa yake komai, saboda ba a yarda ne ka mallaki masallaci ba. In ka tafi Saudiya za ka ga 'yan shi'a su ne kusan kaso 50 cikin 100. 'Yan shi'a da kake gani sun fi kowa yawa a Saudiya, shi ya ka iya da a yi ƙuri'a. Me ya ba wa Saudiya shi'a yawa a Saudiya? Sai dalilin Saudiya ta yi iyaka da ƙasar Yaman na tsayin kilomita 1000. Kun san da Saudiya ƙarƙashin Yaman take, Yaman ce ta mallake ta, ta mata mulkin mallaka. Saboda haka daga Yaman aka fidda Saudiya. Don haka iyakar Saudiya Mai tsayi ce tsakaninta da Yaman kilomita 1000. To duk jihohin nan na Yaman na Saudiya da suka yi iyaka da Yaman ɗin nan duk 'yan Shi'a ne. Amma kun san me aka musu? Ba su isa su mallaki masallaci ba, ba su isa su yi limanci ba, ba su isa su koya karatu a wani waje ba, sai ka shiga gidanka ɗalibanka su dinga zuwa inda kake kana koya musu abin da zaka koya musu. Saboda aƙidar Saudiya ba ta yadda a koyar da kowane abu na shi'anci ba. Wannan abin da Saudiya suka kaga ai inda shirya ce kaga da sun tsaftace ƙasa an koma kan abu ɗaya ko? To mu ma nan Najeriya sai muka zama da a kotunan Najeriya har a yanzu ma ba a hukunci sai da ne. To me yasa ake hukunci a kotu da Malikiya? Saboda babu kotun da ta yi shari'a babu mazhaba. Idan ka ce za ka hukunci ba mazhaba, ba ka ɗau mazhaba ba, to ba wanda za ka kama. Don za ka iya zuwa ka tadda mutum mazinaci ya yi zina, in ka kama shi ya ce maka shi mutu'a yake yi. In ya ce ma mutu'a yake, ya za ka kama shi? To shi yasa dole sai an ɗau mazhaba, sai a ce maka to ai mu mazhaban mu ta Malikiya ta ce in an kama mutum ya yi mutu'a alƙali ya hora shi, ya masa horo. Ko ba haka ba ne? To wannan kaga shine tsari da layi. To amma yanzu abin da ake ta cewa Abdul Jabbar yayi wa'azi ba daidai ba, yayi maganganu sun saba ko ban saba ba, ko me ya ce ko me aka faɗa. Idan aka ce gyara a jihar Kano kawai, idan Abdul Jabbar ya gama wa'azi aka hana shi wa'azi shikenan an gyara Kano. To kowaye ko kai ne sarkin makaryata, kai ne gizo, ka san wannan ba gaskiya ba ne. Saboda in dai ba a ɗaura ƙasa akan tsari ba, sai ka rufe bakin sarkin gida shi ka ce ba zai ba, amma sai ka bar bakin wanda zai ce baban annabi kafiri ne, baba annabi kafira ce, iyayensa ƴan wuta ne, shi kuma ya ci gaba da yi. Wannan Malikiya ne? Sai kuma wanda ya ce Allah a sama yake, innaka bi ayunina, akan idonmu, Allah yana da jiki, yana hannu, yana da hannu, zai ma sa diddigensa a jahannama, zai hau al'arshi, zai sai ka sa wannan kuma shi kuma ya ci gaba da wannan koyo wannan mummuna aqidar, shi kuma bai daina ba. An waraka kenan? Sai ka rufe baki Abdul Jabbari, sai ka ga wanda yake cewa shi shehinsa Allah ne. To shi kuma sai ya ci gaba da yin nasa wa'azin akan haka bai daina ba. Mawaƙansa su suka ci gaba da faɗar abin da yake faɗa. Jama'a, wannan matsala an warware ta kenan? To shi yasa na ba da shawara, idan za a hana Abdul Jabbari to a ɗaure jihar akan wani tsari. Ko ba shi ne gaskiya ba? Idan aka ce wannan malaman da suka haɗu suka ce to gwamnati dole ne a mai da Kano kan wani malami ya kuma koya wani abu ba Malikiya ba, kan wani ya kuma koya wani abu ba Ash'ariya ba, amma sai shi an tare shi. Wannan kuma gurɓatacciyar aƙidar kuma tana nan kuma ana faɗa. To ya za ka faɗa? Saboda haka kowane abu in za mu yi magana mu faɗa kan mu gaskiya. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Kuma ni wanda suke birge ni a cikin wannan al'amuran, wanda suka fi ganin girman Malam Kabara akan kowane abu a ciki, shi ne wanda yake ɓangaren mu ba zai zagi sarkin gida ba saboda malam, da wanda yake ɓangaren su ba zai zagi halifa ba saboda malam. To wannan su suka burge ni a ciki. Idan ya zama za a dinga zagin 'ya'yan malam kai tsaye ko a gaya musu bakan magana, to ba a ga girman malam ba. Saboda Shehu Ibrahim na Kaulaha idan ɗansa ne ya yi laifin da ya ninninka wannan, na tabbatar da irin biyayya Tijjanawa ba wanda zai iya buɗe baki ko a fili ko a ɓoye zage shi. Wannan kamar ana ƙasƙanta darajar malam ne ta kan wannan rigimar, ana zagin ƴaƴan malam. In an zama ƴaƴan malam duk ba su da albarka gaba ɗaya, to ai an rushe malam ɗin gaba ɗaya. To ni wannan abin shine ba na so. Wannan abin shine mai muni. Na tabbatar da yadda ake yin hoto, hoton da na gani sai da na sati ban buɗe Facebook ba. A samo ɗan dando na tumbur, gashi nan mai katon jiki, a cire kansa, a ɗauko rawani da hoton fuska halifa a haɗa da shi. Duk wanda aka yi ubansa haka ba zai iya bacci ba. To in za a yi abin da zai kawo maganta yin wannan, shi ne ya fi kyau ko a bari a ci gaba da yi? To ni wannan abin ne, ni Allah ya sani yanzu ba na son fitina.
Wannan fitinar duk wanda ya shiga bayan shi sarkin gidan ni ne a gaba. Wannan ciwon da kuka gani da shi, wannan rigima ce ta haifan min da shi. Kuma rigimar nan da ake hadda iyayenmu duk in ta zo ake, kowa a gidansa yana zaune lafiya, mu kuma kullum kullum ruwan wato wutar rigima ake. Ko da dai da sarkin gida ne mara gaskiya shi ya so mu kullum fitinar, amma abin da ake yi in an zo yi mu muke shan wahalar rigimar. Mutum maɗaukaci mai daraja iri na sai da aka tsare na akan kare halifa, ba wanda aka taɓa tsarewa, ba wanda ya gan wani abu akan rigimar na abana zai taho. Amma magana in ta zo ta gaskiya me ta har wannan abubuwan na a dangana wa ɗan malam a ce wai ɗan malam ya zagi annabi, wallahi wannan ƙarya ne. Ba yanda wanda malam ya haifa ne zagi annabi. Ka faɗi ko me, ni ina da yaƙini, yaƙini billahi, yaƙini, yaƙini billahi, yaƙini. Wannan kasida sanda aka biya ta Malam Abubakar Tudun Nufawa, ana janta a masallacinsa, haka jarba ta fiske shi, ya ce a sake Malam Nasiru ya ce bai san sanda yake faɗa ba, saboda magana ce mai zurfi ta sufanci yake yi. Ni jama'a a sani abin da nake nema yanzu, wallahi babu karamcin da Allah bai min ba. Ni abin da nake so na haɗu da Allah lafiya. Sufanci ba shi da wani aiki in bai mai da kai kafi kowa zama na gari ba. Babban abin da sufanci zai ma ya mai da kai kafi kowa a cikin mutane zama mutumin kirki. Yanda muka zo da malam Baugon da malam yake kaunan mu ba gaba ɗaya, ba na so in ga an taɓa malam. In an taɓa ɗan sankwari guda guda ɗaya, wallahi ba na iya bacci. Wani mutum da ya kawo min sukan Malam Nura bayan shi ne ƴan lamba ɗaya a gabana, ya ce wai yana zagin sahabbai a mimbarinsa, aka juya masa magana. Tun daga ranar da daina kula mutumin. Kawai saboda Malam Nura Allah ya bashi baki zai wa'azi a fahimce shi a gane shi, ba wanda ya fito fitin aka cire Malam Nura ne yake gayan ba, wani ne daban kuma bai ji nauyin ni ga min maganar ba. Saboda haka a gona yana sukan Malam Nura ne ba dan ƙarancin kan Malam Nura ba, dan ni kuma ya zo har gabana yake kawo min abin. Lamarin addini ba lamarin wasa ba ne. Wallahi ba mutumin da zai lafazta lafazi sai akwai raqibu da atidu a tare da shi. Duk kalmar da ka faɗa Allah zai maka hukunci. Wannan jiha ya da ake mu ai ba mu shiga ba. Mu abin da muka ɗauka, idan sarkin gida ya kama layinsa yana bi, mu mun kama namu, kowa ya tafi ya nasa. Mu mun yi moki mu an ga Kadiriya ta malale birnin Kano gaba ɗaya, shi ma ya nasa an ga Kadiriya ta malale. Sai magauta su ce to su Kadiriya su mu zura musu ido su cinye Kano. Ni a tunani na abin da aka kenan, sai mu zura wa 'yan Kadiriya ido su cinye Kano. Wannan mutanen na can sama mu muke tare da su, wannan suka zo aka yi wannan gangan fa. Abin da ya sa ba zan magana akan abin ba, da ya zama halifa ya riga gamin magana ranar Juma'a, amma ba dan halifa ya magana ba da na yi magana, amma duk da haka zan magana ko ɗaya kaɗan, kuma halifa sai na yi ƙoƙari na ganar da shi. Dan abin da na fahimta, akwai abin da ake birkita wa halifa shi ba daidai ake ba shi ba. Wallahi akwai abin da ake birkita masa shi ba daidai ake ba shi ba. Zan yi ƙoƙari in wa halifa bayanin komai ya fahimci da matsalan nan take, ya gane ta da kyau. Shi kuma tuntuna a nan makarantar na miƙa hannu na ce Abdulbari ya zo in je in kai shi gun ɗan uwansa su sulhunta, a rufe bakin tsanya, duk wani mai magana a koma a zama abu ɗaya. Babu farin cikin malam irin ya ga mun haɗu yayan nan nasa gaba ɗaya a gabansa. Mu mun san yadda malam yake jin daɗi, je za ba ma jin daɗin fitilar da rigimar, mun san bakantawa malam take. Kuma babu wani ɗan da ɗansa zai lalace ko ya zame ko ya sami tuntuɓe ya ce Allah ya wajen ɗan ya tafi ya ƙarasa lalacewa. Duk uba sai ya ce Allah ya shirya da ɗansa. Yau ko banban ba abin nan da yake yi hakin da ya faɗa, ai sai mun so mai masa addu'a in bai shirya ba sannan mu ce mun raba da shi. Kuma ban sani ba ko dai wasu za su gane, wasu ba za su gane ba. Wallahi tallahi rashin bamban ba a cikin ƴan ɗariƙa tafiyar su ƙasa ce, da ƙadiriyar da Tijjaniya da ma ɗariƙar da bata zo ba. Wannan harshen ya tsare ɗariƙu da su.
Kuma kallon wannan karatun da wannan ilimin ana jin kwarjini, ana jin tsoronsa, shi yasa ake kaucewa halifa. Idan ba a tabbata banban sun tsare ba, to kuma kan halifan za a yi. Duk waɗannan malaman da kuka gani cikakkun ƙwararrun maƙiyan malami. Saboda haka shi yasa na ga lallai ba dan ma da halifa ya tafiya ba, tun jiya na so in haɗu da halifa in masa bayanin yadda abin da yake. Ni ba wani ne ya gaya min yadda abin da yake ba. Tun bayan rasuwar mahaifiyarmu gaukan da muka ba na samun lokacin shiga WhatsApp da abubuwa, amma na bubbuɗe Facebook, duk abin da sarkin gida yake faɗa duk naji. Ka yi magana za ka yi adalci, to ya kamata ka faɗo wa mutum abin da mutum ya faɗa. Na je na wa Zakzaky gaisuwa, aka dawo aka canja magana, aka ce wai na ce wai shi ne halifan malam. Ta ina zai mutum zama halifan malam? Aka yinyanta magana. To abin da aka masa ni ma an taɓa min mai kama da shi. Na ji maganganunsa ba su da alaƙa ma da maganar sahabbai, maganganu ne akan hadisai da ake magana akan daraja annabi. Kuma mun yi magana da ku akan iri ɗaya a nan satin mu huɗu ku a nan na Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas, muna ta warwara akan wannan hadisin da ku a nan, har ma na ce ku zo da hadisin an nemo shi. To ai kumbatin ɗa hadisin duk tawilai za ka yi su a cikin hadisi, amma idan mutum ya ce inni ana Allah, sai aka ɗauka sai aka kai gaba, sai a ce wani ya ce shi ne Allah, amma ka cire inda ya ce ya Musa inni ana Allah, ka ga wannan menene? Hikaya ne fa. Shi kenan ka zama Allah kenan, hikaya ne fa. Yanzu idan mutum ya ce la ilaha ka yanka nan, kaga ka ce ya kora Allah kenan. Amma in ka haɗa masa daman shi Allah wato nafayi ne da isbati, shi ne suke tabbatar da shi, ka kore masa kini ka tabbatar da shi. To idan ka zo ka yanke magana, mutum ya maganarsa a cike, duk yadda kake so ka ce yayi laifi, ya kamata ka ba da maganarsa a cike, ka ce ga wanda ya maganarsa. Shi ma mai girma gwamnan Kano ina kiransa kafin samu halifa da ya tsaya ya duba al'amarin nan da kyau. Shi ne gwamna gaba yake da kowa a jihar Kano, ma'ana yana da basira wadda bai kamata a ce an samu rauni a cikinta ba. Duk sanda aka kawo kuka daga ɓangare, ya kamata ɗaya ɓangaren sai ka saurare shi, ko Allah in ka masa laifi, ko Allah kai masa laifi, ko Allah kai masa laifi, sai ya baka dama ya ce me isa kai kaza, sai ya nemi ka kare kanka. Wannan sunnar Allah ce. Ya ce wa mala'ika lokacin da nace a yi sujjada, ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, da nace kai sujjada ne ya hana kai? Kaga ai ta waye yawa Allah. Kuma shi Iblis ai ba shi da zaɓi a gun Allah, tun da bawansa ne, shi halice shi yanda ya ga dama zai da shi, amma sai da ya ba shi yanci. Amma ana a ce babu waɗannan hadisan wanda aka kawo su. Hadisin da aka ce shugaba ya je gidan wata mata, na yi sharhinsa sati 3 ne ina sharhinsa da tawulan da aka, amma duk in kai tawilin cewa eh mun yadda mun ji zai iya tada kai da cinyarta, ya kwana akan cinyarta, amma kurkutar da aka ce ana cire masa ba. Sarkin gida ba wai bai kai yanzu a wannan duk malaman waye kai sarkin gida sanin larabci a cikin su? Ta za a ce ya fassara hadisi ba daidai ba? Sai dai in kan zuciya yake so yayi. Ƴaƴan malam Kabir fa suna da ilimi jama'a, ba wasa ba ne. Wannan hadisan haka suke, duk inda ya faɗo hadisi ya ce an yi kaza, haka hadisin yake. Mu ahalin ai hadisi mu iya shi muke, su da yan filin mushen suke tattara littattafai da mu iya hadisin kawai muke biyawa a nan. Amma ne matsalar sarkin gida ɗaya ce da ya tattaro iya wannan hadisan, ana ta cewa dan me yake shi kuma sai ya ta biyawa din, tun da aka zama ya na ƙyale su koma su nukudo din mana. Bayan wannan na biyu, ya kamata malamai su kuma wannan abu ne mafi sauƙi su ce eh mun san hadisan da Abu Bakar kana faɗa akwai, amma a wajen hadisan nan ba su inganta ba. To me isa aka ƙi yin haka? Su ragowar abokan da suke son su ce su taya mu rigima, mutum ya biyo ka ya ce bari in taya ka rigima ka kashe ɗanka, Shi kuma ka san abokin gabanka ne, ɗansa yana rigima ma da ɗanka. Ya ce mu kashe naka ɗan. Ɗansa shi ne babban abokin gaban ɗanka. Akwai rigimar da in na zo daga makiyana sun raka ni suna jin daɗi, to na san ba alkhairi ba ne. Rigimar mu da sarkin gida ta mu ce ta gida, ni a wajena. Ina tare da halifa sau babu adadi, kuma ba wanda ya sai zama kamar ni, banda kamar sa shi ma bai da kamar ni. Amma idan za a taɓa shi ba zan bari ba. Amma a wannan da wasu bare suka shigo ni, to shi kuma sarkin gida jini na ne a jikinsa, nasa ne a jikina. Kuma wannan fitinar fatan da muke Allah ya ɗinke ta. Muna gida, muna gida a zaune, wai shekara nawa ana ta rigimar nan ne? Shekara nawa ana yin ta ne? Ta fi shekara 10 fa. To wai in mun ta rigimar, ni abin da ban sani ba a ƙarshe me ribar ta rigimar? Idan mun mutum mun bar rigimar ba, to rigimar sai ta fi ta ban ba. Me amfanin me rigimar ce ban san me ya ribar rigimar ba. An tayi, an tayi, an tayi, yau shekara sama da 10 ana tayi. Ni abin da nake so, akwai wanda da daddare muna gida, sarkin gida biyo mu har gida, ya ce ya zo ya tuba a wajenmu saboda za a yi masa taron gangan ko da 'yan izala da 'yan Tijjaniya. Na ce ba zan shiga a ligar a zage shi da ni ba. Wannan abin bai ɗauka za mu iya masa ba, saboda akwai wani yaron sa zai taɓa zuwa ɗaki na san da muna gwale, rigima ta yi rigima ta yi rigima, ya ji kalmomin da nake faɗa akan banban ba, sai ya ga kamar ba ni ba. Ya ce malam ka ce yanzu aka ajiye ma sarkin gida ka yanke shi, ka yanka shi. Nace a guje kuwa. To abin tun daga ran da kuma sarkin gida ya zo har gidajen mu ya biyu mu, ya ce ya zo ya ba da haƙuri, ya zo ya tuba, mu kai shi gun halifa ya tuba, ya je gun halifa ya surfa a ƙasa. To ai tun daga wannan ya kamata kuma kowane irin abu mu ajiye shi. In bi dole ne to ya zo dole dai ya bi. To saboda haka kowa da irin tunaninsa. Na san wannan fitinar da ake a Kabara, duk wanda na yau addu'a Allah ya kunna ta a gidansa ba zai so ba. Duk wanda yanzu a cikin ku in dai masoyina ne na gaskiya aka ce a kunna wannan fitina a gidana ba zai so ba. Duk masoyin Mahiru na gaskiya aka ce a kunna ta a cikin ƴaƴansa ba zai so ba. Duk masoyin halifa na gaskiya aka ce a kunna ta a cikin gidan halifa ba zai so ba. Duk masoyin kowane mutum ba zai so a ce ƴaƴansa su farke, su tarwatse, su zama suna rigima da junansu ba. To ni rigima ce ba na so. In sarkin gida abin da ya ba daidai ba ne sai na faɗa, sai ya faɗa, saboda abin da Allah umarce mu umarni biye mana. Yana ce mana walau kana za qurba, ya farko aya take wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana Allah ya ce ku faɗi gaskiya. Walau kana za qurba, ko da wanda za abin nan da su ma'abota kusanci ne, kar ku kalli kusanci ku ki faɗan gaskiya. Wallahi in abin nan da yayin yanda ake faɗa ɗin haka yayi, to ni ma sai na zama daidai da kowa tare da kowa aka yi masa wannan hukunci, saboda annabi ya fi kowa. Amma idan a ɗaya kuma sai Allah ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada gabar waɗansu mutane ta gudana a tare da ku ala Allah ta'dilu, ya zama ku yi adalci ba. Kada dan kuna gaba da waɗancan za a yi musu alƙalanci, ya zama baka yi adalci ba. Abinda Allah ya faɗa idilu, yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, yin adalci shine yafi kusa da gaskiya. To ko menene dai hannunka ba zai riƙe ka yanke kayar ba, musamman in bare ya zo ya ce bari ya zo ya ci a kan rigimar. A akwai ya halifa ya jaru, za ku zauna shekara ɗaya ma ba ku magana da ita a gidanka bara, amma in ta fita waje za a taɓa ka, sai dai ka ga ana rigima da ita. A gida kuna rigima ku, amma a waje ba za a yi rigima da kai ba, ba za a soke ka ba. To da haka kowa ya gane ni rigima ce ba na so wallahi. Kuma na faɗa halifa ni da shi nace ana ga mutum malam zan kawo sarkin gida ya zo wajenka da kansa, ya zo ya baka haƙuri, ya zo ya ci gaba da biyayya irin duk yanda ragowar ƴan uwansa ƙannansa suke. Ni da halifa na ga halifa wannan magana. Saboda haka ku taya mu da addu'a, Allah ya sa wannan abin da zai kawo dalilin haɗuwa ne da mulmulewa. Amma na san ba shakka magauta Maulidin da muka yi da wannan wanda sarkin gida shi ne ya sa sai suka gigi sai to kenan ma Kano ta 'yan Kadiriya ce. Shi ne abin da ya tashi hankalinsu. Allah ya mana jan gora. Liman ayi addu'a. Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك
Addu'a muke a daina tashi mana muna addu'a. بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.